أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البقرة مدنية وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا أدوان إلا على الظالمين. اللهم يا رب افتح علينا فتوح العارفين. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa tafsirinmu na yau, rana na ko karo na uku, wanda yau za mu tashi cikin Suratul Baqara, wanda wannan sura mai albarka ita ce sura ta biyu a jerin surori na Alƙur'ani, Suratul Baqara. Kuma wannan sura ita ce sura mafi tsawon sura a cikin Alƙur'ani karankaf. Duk cikin Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nasi babu suran da ta kai Suratul Baqara tsayi, saboda yawan ayoyinta. Ayoyinta duk da akwai yadda aka dan samu saɓani, wasu suka ce 286 ko kuma 285. Sannan kuma ita ce sura ta biyu bayan Suratul Fatiha. Sannan kuma duk ayoyin wannan surar gaba ɗaya na Suratul Baqara madaniya ce, ma'ana gaba ɗaya a Madina aka saukar da Suratul Baqara complete ɗinta, babu aya makkiya a cikinta ko guda ɗaya. To wannan sura ta tattaro abubuwa da dama waɗanda yake da alaƙa da musulmi da rayuwar musulmi a duk yanda yake. Daga cikin abubuwan da ta tattaro, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa, suka ce ishtamalat hadhihi sura alkarima ala mu'zamil ahkam at-tashri'iyya. Wannan sura ta Bakara ta tattaro mafi yawan hukunce-hukunce na shari'a, kamar wasu irin hukunce-hukunce fil aqaidi, abin da ya shafi aqidoji, wal ibadat, da abin da ya shafi ibada, wal mu'amalat, abin da ya shafi mu'amaloli, wal akhlaq, da abin da ya shafi ɗabi'u, wa fi umuri zawaji, da abin da ya shafi auratayya tsakanin mace da namiji, duk Suratul Baqara ta taba, wa talaq, da abin da ya shafi saki, wal idda, da abin da ya shafi idda na mace, wa ghairi hamilal ahkami shar'iyya, da waɗansu abubuwan da ba ma waɗannan wanda aka ambata ba, amma hukunce hukunce ne na shari'a, duka zaka same su a cikin Suratul Baqara. Sannan wannan sura ta fara ne kamar yadda kuka ji an karanta, bayan da Allah ya magana akan littafi, sai Allah ya faɗi sifofin mutane uku. Mutane ukun nan, mutanen farko shine sifofin muminai. Muminai ɗin nan Allah ya faɗi sifofinsu cikin aya 4 a farkon sura. Bayan haka sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma ya faɗi sifofin kafirai su kuma a cikin aya 2. Sannan ya faɗi sifofin munafukai a cikin aya 13, kamar yadda za mu zo mu ji yanzu. Wannan sura haka ita Suratul Baqara da haka ta fara. Sannan wannan sura ta Suratul Baqara, me yasa ake kiranta da Suratul Baqara? Al-Baqara ita ce saniya a Larabci ko? To.
To me yasa ake kiranta da Suratul Baqara? Abin da yasa ake kiranta da Suratul Baqara saboda kissan nan na Annabi Musa alaihi salam wa ala nabiyina Abdul salatu wassalam, wanda Banu Isra'ila aka kashe wani mutum a cikin su. Da aka kashe wannan mutumin, sai ya zamana ana ta kokwantan wane ne yayi kisan, ba san waye kisan ba. Ko da suka zo sai suka tambayi Annabi Musa cewan ka bayyana mana da hanyar mu'jiza waye yayi wannan kisan. Da suka ce a bayyana musu, sai suna ta tambaya, sai Annabi Musa ya ce to Allah ya ce ku je ku sayo saniya. A saganan sai suka fara tambaya, ud'u lana rabbaka yubayyin lana mahi, ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Haka dai suka dinga yi, safara'u faqi'ul launuha tasurrun nadir, har lokacin da aka kawo saniya. To wannan kissar ta saniya da ya faru, wanda da aka je aka ɗauko, aka samu saniyan, aka ɗauko wani ɓangare na jikinta aka daki mamacin da shi, sannan ya tashi ya ce wane ne ya kashe ni. To kissar wannan saniyan da tambayoyin da suka dinga ya Annabi Musa, yaya saniyan, yaya kalanta, fara ce, baka ce, kaza. To wannan kissar ta Albaqaratu saniya sai ta jawo ake kiran wannan sura da Suratul Baqara, ake kiranta da Suratul Baqara. Sannan wannan sura ta Suratul Baqara Allah ya mata falala da yawan gaske a cikin surori na Alkur'ani. Daga cikin falalan da Allah ya mata wanda ya zo daga bakin Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah a hadisi yana cewa la taj'alu buyutakum maqabira, kar ku mai da gidajen ku su zamanto makabarta, ku mai da gidajen ku su zamanto makabarta. Me a manzo Allah sai ya ce inna shayatina yanfiru, ko inna shaytana yanfiru min albayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Duk gidan da ake karanta Suratul Baqara to shedan yana guduwa baya shiga gidan. Ma'ana kaga daga yau ina masu cewa aljanu sun dame mu kaza kaza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da magani cikin sauƙi, ya ce ga Suratul Baqara, duk wanda yake karanta ta a cikin gidansa to shedanu ba su zama a cikin gidan, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna shaytana, lallai shedan, yanfiru gudu yake yi, min albaiti, ga duk wani gida, allazi tuqra'u fi suratul Baqara, wanda ake karanta Suratul Baqara a cikin sa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi ya ce iqra'u suratul Baqara, ku dinga yawaita karanta Suratul Baqara, fa inna akhazaha barakatun, domin riko da ita da yawan karanta ta albarka ne, wa tarkaha hasaratun, barin Suratul Baqara da barin karanta ta asara ne, wala yastati'u hal badalatu, sannan kuma masu sihiri, matsafa, bokaye ba sa iya amfani da Suratul Baqara. Ma'anan wala yastati'u nan ba sa iya haddace ta ba, zaka iya samu su haddace, zaka iya samun arne ma ya haddace, amma aiki da ita fa ba zai iya ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala yastati'u hal batala. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a nan cewan lallai mutane su dinga karanta Suratul Baqara. Yana da kyau mutum ya lazumci wannan, ya zama na koda lazumin sana, musamman yawancin ku mahaddata sai ku yi ta yi a rana dai ka samu ka karanta ta kafin a ce ka kwanta ka fita daga gidanka, insha Allah ba abin da zai same ka, daga bakin mafi tsarkin harshe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan sura ta Suratul Baqara tana da khasa'is, wasu abu da Allah ya bambance ta da ita akan sauran surori, Allah ya mayyaze ta da shi. Daga cikin khasa'is din Suratul Baqara shine kamar yadda muka faɗa, annaha atwal suratin fil Qur'an. Duk cikin Alqur'ani babu surar da ta kai Suratul Baqara tsayi. Abu na biyu, anna fiha atwala ayatin fil Qur'an, ita ce take kunshe da aya mafi tsawo a Alqur'ani, ayatul mudayana, iza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Allah ya ce idan za ku yi mudayana, malam, za a samu bashi, Allah ya ce ku rubuta. To wannan ayar kaf cikin Alqur'ani ba ayar da ta kai ta tsayi. Sannan kuma ayar tana cikin Suratul Baqara ne. Sannan a cikin Baqara din kuma akwai ayar da cikin Alqur'ani babu ayar da ta kai ta, ita ce Ayatul Kursi, wanda wannan Ayatul Kursi din da shaida daga bakin shugaban shaidanin duniya kaf ubansu ya shaida cewa Ayatul Kursi ta fi alkhairi ce. Saboda me? Hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu da ya je ya samu ya shiga sto, Annabi ya bashi ajiya, ya je ya kama wani dattijo yana sata. Bayan ya riƙe shi ya ce zai kai shi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bashi haƙuri, ya ce amma in ka dawo zan ƙara kama ka. Washe gari ya ƙara kama shi, ya dawo ya ce zan kai ka gaban Annabi, ya bashi haƙuri, ya ce to na uku in na kama ka sai gaban Annabi. Na uku da ya kama shi ya ce sai gaban Annabi, ya ce to in ba za ka kai ni gaban Annabi ba zan baka abin da Idan ka yi shi babu shaidanin da ya isa ya kusance ka. Kuma dama zuwansa na farko da zuwansa na biyu da zuwansa na uku, annabi yana dariya yana cewa Abu Huraira, mutumin ka zai dawo, ina labarin abokinka? Dan haka ana zuwa gaban annabi alaihi salatu wassalam, annabi ya ce mai zai dawo. Abu Huraira da ya kama shi na uku kuwa ya ce zai kai shi gaba annabi, sai ya bashi ya ce to ga wani abu zan baka, ayatul kursi, duk lokacin da ka karanta zaka kwanta babu shaidanin da zai kusance ka. To kaga shaidan, fa'ida daga bakin shaidan. Manzo Allah sai ya ce sadaqaka wa huwa kazubun, ya faɗi, ya gaya maka gaskiya amma kuma katotan makaryaci ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kazubun. To a cikin suratul baqara ne aka samu wannan aya ta ayatul kursi. To kamar yadda kuka ji an ja, wannan sura ta fara da Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, alif lam mim. Waɗannan harufa alifun lamun mimun ana kiransu da alhuruful muqatta'a, harufan da aka alhuruful muqatta'a, harufan da suke zuwa a yayyanke. To waɗannan harufa da irin su alif lam mim, alif lam mim sad, alif lam ra sad, kaf ha ya ayyin sin qaf nun, irin waɗannan harufa da suke zuwa a farkon sura ana kiransu muqatta'at. Zaka ga sun fara a ƙarƙashin surori surorin da suka ƙunshi wannan surori guda 29 a cikin Alƙur'ani. Sannan malamai sun kasu kashi biyu gurin ma'anan waɗannan harufan, gurin ba da ma'anansu. Daga cikin malamai akwai wanda suka mayar da ilimin waɗannan harufan suka ce Allahu alamu. In ka zo zaka karanta alif lam mim, sai su ce maka Allahu alamu bi muradihi, ba mu san me Allah yake nufi ba, sai su shige. Daga cikin malamai kuma akwai wanda suka yi ijtihadi, suka ce a'a, bari mu fassara su da ma'anan ijtihadi. To a wajen yin ijtihadin su sai aka samu maganganun su sun sassaba. Daga ciki akwai wanda suka ce ma'anan waɗannan harufa duk yanda kaga alif lam ra, alif lam mim sad ko nun ko qaf ko kaf ha ya ayyin sad, suka ce waɗannan ma'anansu ana nufin asma'us suwari, sunayen surori ne. Da haka suratul baqara a wajen waɗannan malamai me sunanta? Alif lam mim. Kun fahimta? Daga cikin malamai akwai wanda suka tafi suka ce ma'anan wannan harufa qasamun ne aqsamallahu bihi, rantsuwa ne Allah ya rantsi da shi, wa huwa min asma'illahi, suna daga cikin sunayen Allah, rantsuwa ne, alif lam mim rantsuwa ne. Daga cikin malamai akwai wanda suka ce a'a, waɗannan harufan kaman alif lam mim asma'ullahi husna ne, sunayen Allah ne. Wakila wasu ma suka ce ismullahi al'azam, su ne sunayen Allah mafi girma. Na huɗu daga cikin malamai akwai wanda suka ce a'a, fawatihun iftataha Allahu bihal qur'ana, wasu mabudi ne da Allah ya buɗe alqur'ani da su. In Allah ya ce alif lam mim, ma'ana ya buɗe wannan a littafi ko suran da shi. Wasu malamai kuma suka ce ismun ne min asma'il qur'ani, sunaye ne daga cikin sunayen alqur'ani. Haka dai malamai suka yi ta tafiya. Amma waɗannan duk abubuwan da malamai suka kawo, sun kawo su ne an ɗariƙil ijtihadi. Ijtihadi ne, babu nassi daga annabi alaihi salatu wassalamu wanda ya zo ya ce ga ma'anan waɗannan harufa ɗin. Duka waɗannan da sahabbai da tabi'ai da manyan malaman mu, Allah ya saka musu da alkhairi, dukkan su sun kawo wannan abin ta babin ijtihadi ne. Amma kuma bisa yaƙini dole mu yadda mu amince cewa Allah baya saukar da abin da bai da ma'ana a cikin Alƙur'ani. Waɗannan abubuwan sawa'un mun gane ma'anansu ko ba mu gane ba, hakikatan suna da ma'ana, suna da ma'ana. To waɗannan harufa idan ka ɗauke su ka haɗo su gaba ɗayansu a cikin surori 29 da suka fara ɗin nan, idan ka haɗo harufan ka goge wanda suka maimaitu, in ka goge waɗanda suka maimaitu zaka ga sun zama maka harufa 14, sun zama ka harufa goma na 14. To idan sun zama ka harufa 14 za su baka wani abu. Abinda za su baka a rubuce, za su baka nassun hakimun lahu sirrun qati'un. In ka goge za su baka nassun hakimun lahu sirrun qati'un. Qur'ani wani nassi ne ingantacce, lahu sirrun, yana da wani sirri, qati'un, na yankan shakku. In ka hada waɗannan harufan ka goge su bil mukarrarat, ko kuma malaman Shi'a da suka tashi da suka haɗe wannan harufa 14 ɗin sai suka caccanza harufan, sai ya ba su ma'ana siratu aliyin haqqun numsikuhu, hanyar Sayyidina Ali gaskiya ne, shi za mu riƙe. Sai ya ba su wannan. Da yan sunna suka tashi sai suka ce su kuma eh gaskiya ne, kuma mun yadda da ku, amma mu ma bari mu caccanza harufa. Ana caccanzawa sai aka ce sahha dariquka ma'a sunna, amma fa sai hanyar ka ya inganta ta hanyar sunna. To waɗannan harufan Haka aka haɗa su dai kowa bisa ijtihadi, amma dai maganar da tafi inganci, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. To shine ma'anan alif lam mim. Alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi. Zalikal kitabu, kalman wannan wancan littafin, la raiba fihi, babu kokonto a cikinsa. To zalika, kalman zalika da Allah ya amfani da shi, alqur'ani kan ai gashi a kusa da mu, manzo Allah shi ma yana kusa da shi. To akwai asma'ul ishara a larabci, duk abin da kake son ka nuna shi, ka yi isharar sa na kusa da me za ka yi amfani? Haza. In yana nesa fa? Zalika. To me yasa Allah ya ce alqur'ani zalika? Malamai sai suka ce idan abu yana kusa da kai amma abun babba ne, yana da girma, to sai ka yi amfani da suna na nesa don ka nuna abin yana nesa, amma ba nisan guri ba, nisan makana, nisan daraja. Ma'ana zalikal kitabu, wannan littafi mai babban daraja, shine inzalul qaribi manzilatal ba'idi, in ji malaman balaga. Ka ajiye mutumin da yake kusa ko abin da yake kusa, sai ka mai da shi na nesa. Qur'ani yana kusa da mu, amma sai Allah ya mai da shi nesa, isharatan ila uluwi sha'anihi wa martabatihi. Allah yana ishara zuwa ga ɗaukakan Alƙur'ani da martabansa. Zalikal kitabu, wannan littafi, la raiba fihi, kokonto baya shiga cikin Alƙur'ani. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi, a cikin Bakara ɗin ko, idan kuna cikin kokonto game da abin da muka saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ku yanke kokonton. Ta ina za ku yanke? Fa'tu bi suratin min mislihi, ku ba mu sura ɗaya irin daga cikin surorin Alƙur'ani. Ba sura ɗaya ba ma, akwai gurin da Allah ya ce aya ɗaya ko? Wacce ce ayar? Akwai gurin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba ma sura ɗaya ba, ko aya ɗaya kai, ko kalma ɗaya. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, amma ba za ku iya ba ku kawo. Sannan kuma za ka samu Allah yana faɗa walakin tasdiqal ladhi baina yadayhi wa tafsilal kitab la raiba fihi a cikin suratu Yunus. Kun gani, tasdiqan ladhi bayna yadayhi, alqur'ani yana gaskata littattafan da suka zo gaban shi, wa tafsilal kitabi la raiba fihi, babu kokonto a cikin sa. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin, haka ya faɗa a cikin suratul Sajada. To zalikal kitabu la raiba fihi hudan, wannan littafin shari'a ne. Jiya mun yi bayanin shari'a, muka ce shari'a ya kasu gida nawa? Ya kasu gida biyu. Akwai hidayatu bayanin wa irshadin, haka ne ko? Akwai kuma hidayatu tawfiqin. To alqur'ani hidayatu tawfiqin ne, hudan, alqur'ani shari'a ne, kuma zai iya zamantowa hidayatu bayanin din ma lil muttaqina, amma ga masu tsoron Allah. Masu tsoron Allah suna da girma. Almuttaquna, in an ce almuttaquna, kamar yadda Sayyidina Abdullahi bin Abbasin subhanallah radiyallahu anhu ya faɗa, yake cewa almuttaquna, masu tsoron Allah, humul ladhina yattaquna shirka, su ne waɗanda suke kiyaye shirka, ba su shiga cikin shirka, in ji Sayyidina Abdullahi bin Abbas. Wa ya'maluna bi ta'atillahi, suna yin aiki ta wajen bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-Imam Hasan al-Basri shi ma ka yi faɗa, ya ce ittaqu ma hurrima alaihim, sun nisanci abin da aka haramta musu, wa addau mafturida alaihim, suka kuma ba da abin da aka ce musu wajibi ne su bayar. To wannan shine ma'anan takawa. To idan mun koma baya kaɗan, kaman bayanin da wannan Malam Aliyu Sabuni ya kawo, cewa waɗancan harufa duk lokacin da ka ji Allah ya kawo su alif lam mim ko ya kawo alif lam ra, zaka samu hikiman kawo su sai kaga a bayan su ana bayanin Alqur'ani domin a gwada girman Alqur'ani. Misali kaman faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala alif lam mim, sai ce me? Zalikal kitabu la raiba fi. Wani littafi? Alqur'ani. Alif lam mim sad, kitabun unzila ilaika, littafi ne da aka saukar maka. Haka alif lam mim, tilka ayatul kitabil hakim, ha mim wal kitabil mubin. Haka ne, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirina. Haka ka bi sauran surorin, zaka ga duka ana amfani da irin wannan. To bayan wannan da abin da malamai suka faɗa akan abin da ya shafi wannan almuttaquna, masu tsoron Allah da Allah yake cewa hudan lil muttaqina, masu tsoron Allah mutane ne waɗanda suke da daraja, darajar su ta kai Allah Tabaraka wa ta'ala yakan ce yana tare da masu tsoron sa a yanda suke. Wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqina. Ku ji tsoron Allah, ku sani Allah yana tare da almuttaqina. Almuttaqina duk yanda ka gansu zaka gansu tare da Allah. In awliya'uhu illa almuttaquna walakinna aktsaruhum la ya'lamun.
Waliyan Allah su ne masu tsoron sa, almuttaquna. Haka ne ko? Masalul jannati allati wa'ida almuttaqun tajri min tahtiha al-anhar, a cikin Ra'd. To haka Allah yake faɗa, waɗannan su ne masu tsoron Allah, hudan lil muttaqin. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da sifan su. Wanne ne sifan su? Sai ya ce allazina, su ne waɗanda yuminuna bil ghaibi, suna imani da gaibu, wa yuqimuna salata, sukan tsaida da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiquna, daga abin da muka azurta su, yunfiquna, suna ciyarwa. To a nan allazina yu'minuna bil ghaibi, waɗanda suka yi imani da gaibu, shine zaka samu Allah gaibu ne, baka ga Allah ba, amma mu'minai sun yi imani da shi. Haka ne? Aljanna gaibu ne, ba su ganta ba in ba sun mutu wanda suka shiga ba, amma sun yi imani da shi. Wuta gaibu ne, ba su ganta ba, amma sun yi imani da ita. Haka ne? Kamar mu yanzu annabi gaibu ne, labarinsa muka ji, amma mun yi imani da shi. To allazina yu'minuna bil ghaibi su ne waɗanda suka yi imani da gaibu, abin da ya ɓuya musu ba su gan shi ba, siraɗi gaibu ne, amma sun yadda akwai shi. Sannan kuma wa yuqimuna salata, suna tsaida sallah. Bayan sun tsaida sallah, wa mimma razaqnahum yunfiquna, daga abin da muka azurta su kuma suna ciyarwa. To menene ma'anan wa yuqimuna salata? Ma'anan wa yuqimuna salata, to akwai abu guda biyu a nan, wasu al'amari guda biyu masu muhimmanci. Akwai ada'us salati alal wajhil akmal bi shuruɗiha, kayi sallah da sujadanta da ruku'inta da komai nata, ka cika ta daidai. Malamai suka ce wannan ana kiran shi ada'us salati. Amma kuma akwai abin da wasu malamai suka yi ijtihadi suka ce kuma ana kiransa iqamatus salati. Yaushe ake tsaida sallah? Tsaida sallah ba ana tsaida sallah ba ne lokacin da ka shiga cikin masallaci. Tsaida sallah bayan ka fita daga cikin masallaci ka gama ta ne. In ka fita sai ka tsayar. Saboda me? Allah ya ce inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana alfasha da munkari. Da ka je masallaci kai sallah, in ka fito sai sallah ta hana ka sata, sai sallah ta hana ka ƙarya, sai sallah ta hana ka zina, sai sallah ta hana ka shan giya. Ma'ana a ƙamtar salata, to yanzu ka tsaye da sallah. Shan me kai a masallaci? Addaitar salata, ka ba da sallah. Amma da ka fito sallah ta hana ka ƙarya, ta hana ka zina, ta hana ka caca, ta hana ka shan giya, nan kuma ka yi me? Aqamta salata. Da haka za ku ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wallazina stajabu li rabbihim wa aqamus salata wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Waɗanda suka amsa kiran ubangijinsu suka tsayi da sallah, wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wal mu'minuna wal mu'minati ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata. Kun gani, muminai maza da muminai mata sashin su majibintan lamarin sashi ne. Me aikin muminai maza da muminai mata? Ya'muruna bil ma'rufi, suna hani, suna umarni da kyakkyawan aiki, wa yanhauna 'anil munkari, suna hana mummunan aiki, wa yuqimuna salata, dan kuwa suna tsaye da sallah, wa yutuna zakata, har suna ba da zakka, wa yuti'una Allah wa rasula, suna yi wa Allah da manzon su biyayya. Ulaika sayarhamuhumullah, waɗannan su ne Allah zai ji kansu. Inna Allah azizun Hakim. Allah ya sa muna cikin sa. Wa anaqimus salata wattaqu, haka ko? Ku tsayi da sallah. To wannan shi ake nufi da iqamatu salati. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, wa ake kira a nan? Wa mimma razaqnahum yunfiqun. To wannan shine hakikan abin da ake nufi da wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mimma razaqnahum yunfiqun, Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, daga cikin abin da muka azurta su suna ciyarwa. To a nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya maka cewan a mutum ya yi amfani da abin da Allah ya bashi gurin ciyar da dukiya da yalwatawa, saboda ita dukiya akwai tana haƙƙi haƙƙi ne. Akwai abin da in Allah ya baka kai ka ɗauka kuɗinka ne, akwai haƙƙinka, akwai kuma haƙƙin bayin Allah a cikin dukiyar. Sannan kuma haƙƙin ya kasu kashi biyu. Akwai haƙƙin da wajibi ne sai ka cire, kamar zakka in dukiyar ta kai nisabin zakka. Akwai kuma haƙƙin da ba wajibi ba ne, kamar sadaka, ana kwaɗaitar da kai ka ciyar. Haka ne ko? Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa, ya ayyuhal ladina amanu la tulhikumu amwalukum wala auladukum an dhikrillahi. Ya ku mutane masu imani, kar ku bari dukiyoyinku da ƴaƴayenku, tulhikumu amwalukum, su shagaltar da ku an dhikrillah, wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Allah sai ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum, Ku ciyar da abin da muka azurta ku da shi, min qabli ay ya'tiya ahadakumul mautu fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. To kun ga Allah sai ya ce wa anfiqu, ku ciyar. Ciyarwa yana da matuƙar amfani. Da yawa da yawa daga cikin mutane sukan ɗauka cewa in an ce ciyarwa shine sai Alhaji wani, sai shek wani. A'a, ba haka ba ne, wallahi ba haka ba ne. Zaka samu daga cikin sahabban manzo Allah akwai masu ciyarwan nan, wani wallahi bai da riga guda biyar amma yana ciyarwa. Amma kai yanzu kana da shimfiɗaɗɗun ɗinki guda 10, in wani ya zo ya ce maka ban ce wallahi tallahi guda 10 kawai, ka gani wannan kuskure ne. In ka zo kana da ₦100 a jikinka, wani ya zo yana buƙatar ₦10, kana da goma goma so nawa? So 10. Ka cire 10 ɗaya ka bashi, ka riƙe tara. A cikin ₦100 me zan baka? Gaskiya ka yi haƙuri. A'a, an gane, ka ciyar. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ba sai mai kuɗi ba ciyarwa, kai ma da abin da wa alal musi, mai Qur'ani ya ce qadruhu tiri, wa alal mu'tiri qadruhu. Wa to ka gani, idan kana da shi, abin da Allah ya baka shi zaka ciyar. In mai yawa ne, mai yawa. Wa alal muqtiri qadruhu. In kana da dukiya da yawa ka ciyar, in kana da dukiya ɗan kaɗan ka ciyar. Kamar yadda Allah yake faɗa, allazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar daga daɗaɗan abubuwa masu tsarki da kuka samu, wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, da abin da muka fitar muku daga bayan ƙasa, zakka kenan. In ka ɗauka ka ciro ka bayar, ba ma iya zakkan ba, in ka ga mutane sun shige suna buƙata ka ba su. An gane? To sa'an nan ciyar da dukiya baya nufin sai kawai al-infaq baya nufin cewa sai dukiya ne zan ɗauka bayan. Allah ya baka ilimi, zaka iya ɗaukan wannan ilimin ka yi me? Ka ciyar da shi, ka yi infaƙinsa. An gane? In Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka wato wani hanya da zaka taimaki mutane ko wani abu, shi ma ka taimaka, shi ma infaƙi ne. Sannan Allah ya ba kai hatta ibtisama, dariya da ka ga murmushi, ka kalli fiskan dan uwanka musulmi kai mai murmushi, shi ma wannan infaƙi ne. Duka ba wai sai da dukiya ake yin infaƙi ba. Sannan kuma ciyarwa wanda yake ingantacce addini, gori da zagi baya biyowa bayansa, ko kuma ka nuna wa duniya riya, aini ne yanda 'yan siyasa suke, sai a nuno wani katon dan siyasa ya ji ya siyo buhunhunan shinkafa, ya zo zai raba kyautar Ramadana, ya mako gilas ya zo ya shaƙi yan jarida, to wannan mun kawo ne dai don mu taimaki mutanenmu yan constituency. Shikenan, wannan hirar da kai da ɗan jaridan baka da lada ko ɗaya gurin Allah, ka tallata. Ita sadaka ana son ka yi daman ka ta bayar, hagun ka ma bai san an bayar ba. To amma kawai sai kaga sun zo suna talle, kuma abin da kai kake samu na alkhairi da waɗannan mutanen yafi abin da kai ka zo kake ba su. Haka ne ko? Shine Sayyidina Ali yake faɗa, Allah ya saka kansu Sayyidina Ali, inna ma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ko ka ce na gode ba masu, an gane? Amma su wannan mukamin su ne. Akwai wanda ya baka kyauta, yanzu an ce wai yaba kyauta tukuici, in an baka in ka ce to Allah ya saka da alkhairi, ba laifi, an gane? Amma in mutum kuma ya tafi yana baka kawai, ka bashi sai ya fauce ya tafi, kai in baka ko godiya, to wannan kuma shi ma zaka nemi ka bata sadakanka, saboda inna ma nud'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba mu buƙatan ku saka mana abin da muka baku ku dawo mana da shi, ko kuma ku ce mana ma mun gode, ba ma buƙata, saboda Allah da muka bayar ya san mun yi. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Sannan akwai a taƙaice hadisai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin su yake bayyana muhimmancin sadaka, musamman musamman a watan Ramadana. Ƴan uwa, a yawaita sadaka a watan Ramadana, wallahi ku yawai duk abin dabino ɗaya in ka ɗauka ka ba mai azumi ya buɗe baki da shi, manzo Allah ya ce kana da gwargwadon ladan wannan mai azumin ba tare da an rage komai daga ladansa ba, dabino ɗaya. Amma wani irin gasu shehi nan sai kaga sun je, to alhamdulillah rabbil alamin, yanzu za mu yi ƙoƙari sirkin a sa shi a nan, kunun ta can, dankalin a ajiye shi a nan, dabinan kuma a gabana, amma ruwan zafin shayin a sa shi. Kai kadai aka rama kalla, me za ka yi da waɗannan farantan? An gane? To ka nemo wasu ku ci sadaka, yana da kyau, an gane ko? A bayar. Allahumma aɗi mumsikan khalafan, Allah duk wanda yake, Allahumma aɗi mumfikan, Allahumma aɗi mumfikan, Allah ka ba mai ciyar da dukiyansa Khalafan, ninkin baninki. Wa adi mumsikan talafan, wanda yake riƙe dukiyarsa malam, ashaddun nasi buhulan malam, ashaddu min albakhi, ka ɓoye, ka ɓoye, kullun kana tanadi. Annabi ya ce Allah ya sa tsiyata a ciki malam, talafan, kullun dukiyar ta yi ta lalacewa. Don haka sadaka, manzo Allah ya ce tadara kul gumuma wal humuma bis sadaqati, ku riski baƙaƙen cikin ku da damuwan ku bis sadaqati, da yawan yin sadaka. In kuna yin sadaka, manzo Allah ya ce yakshifu Allahu ta'ala durrakum, Allah zai yaye muku cututtukan ku, wa yansurkum ala aduwikum, kuma zai taimake ku akan makiyanku. Tambayi kanka, yau da ka fito kayi sadaka? Jiya kayi? Tun da satin da ya shige kayi? Tun da Ramadana ya kama so nawa kayi sadaka? In tabihu ya ibadallah, fahimtum? Da aka kowa ya yawaita sadaka. Da aka manzo Allah ya faɗa a wani hadisi mai ban mamaki, ya ce salasun, abu uku, uqsimu alaihinna, ni Annabi Muhammadu ina rantsewa a kansu, uqsimu, ina rantse muku, alaihinna, akan abu ukun nan, wa uhaddisukum hadisan, zan gaya muku wani magana akan waɗannan abubuwan, fa hafazuhu, ku kiyaye. To Annabi ya ce ku kiyaye, kowa ya kiyaye, da masu jin mu su kiyaye, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko, ma naqasa malu abdin min sadaqatin, ba wani bawa da yake da dukiya yayi sadaka da dukiyarsa za ta ragu, in ji Annabi. Yace kullun sai dai yayi ta karuwa. Yace ya rantsi, Annabi ya rantsi, dukiya ana sadaka ba ta raguwa. Wala zulima abdun mazlamatan sabara alaiha illa zadahu Allahu izzan. Abu na biyu, ba a taɓa zaluntan wani bawa ba ya yi haƙuri akan zaluncin da aka zalunce shi, face sai Allah ya ƙara mai ɗaukaka akan wannan haƙurin da yi. Abu na uku, wala fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alaihi baba faqrin. Ba wani bawa da zai buɗe ƙofar roƙo kullun takaffu, kana yawo gidan wane ban, wane ban, wane ban, manzo Allah ya ce sai Allah ya buɗe maka ƙofar talauci. In dai zaka ce kullum ba wajen Allah kake roƙo ba, saboda me? Wai an ce Allahu yakdabu in tarakta su'alahu wa tarabna adama hina yus'alu yakdabu. Allah fushi yake in ka bar roƙonsa, amma dan adam in ka zo mai ban ban tun yana ma dariya, kai malam da Allah ka tafi, ni kadai ne, ka je ka nemi wasu mana, ba haka ba ne ba? To wannan shine manzo Allah yana cewa inna sadaqata la tutfi'u gadabar rabbi, sadaka tana sauke fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa tudfi'u maitata su'i, tana tunkuɗe wa mutum mummunan mutuwa. Malam, kyakkyawan mummunan ƙarshe in kana yawan yin sadaka sai kaga wannan abin bai faru ba. Nan zan baku wata kissa. Wani bawan Allah shi da abokinsa su biyu suna tafiya, suna tafiya, abin hawansu sai ya tsaya. Da abin hawansu ya tsaya sai ya ce sun rasa yadda su yi su gyara, sai ga wani almajiri miskini ya zo yana bara, amma yana bara yana roƙon direban da yake tuka mota, mai motan kenan, ban kaza. Shi wancan kuma abokin da ake tuka shi sai yana ta kyaran almajirin, kai da Allah malam kafiya na ci, ka tafi, ka tafi. Ya ce malam ba fa wajen ka na zo ba, ga wajen wanda na zo, ka bari in ya bani shi kenan, in bai bani ba shikenan. Wancan kuwa sai Allah ya taimake shi, sai ya ciro sadaka daga aljunsa, sai ya ce bismillah, sai ya bashi. Ya bashi sadaka, sun tafi. A tafiya da suka yi a gaba kawai sai suka yi accident. Shi wanda ya ba da sadakan mai motan direban sai Allah ya masa rasuwa, sai ya rasu. Da ya rasu aka zo aka yi ta jimami, aka zo aka dai kawo gawarsa gida, aka yi mai wanka yanda aka saba. Bayan an yi gama sallarsa da jana'izansa, shi abokin da aka yi hatsarin da shi yana kwance, bayan ya dawo gida yana jinya, yana kwance, sai ya mafarki. Mafarkin da ya yi, sai ya ga wannan mutumin almajirin da yake roƙonsu ɗin, da yake roƙonsu, sai ya gan shi a mafarki. Sai ya ce masa ka gane ni? Ya ce ba kai ne almajirin nan? Sai ke cewa to wannan ɗan uwanka da ka ga ya ba da sadakan nan, duk ayyukansa da ya yi Allah tabaraka wa ta'ala bai karɓa ba, amma kuma an rubuta masa cewa shi ɗan aljanna ne. Yanda hadisin manzo Allah dai ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, inna ahadakum la ya'malu bi amalin nari bi amali ahlin nari ko hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli aljannati fayadkhulaha. Yace an rubuta shi dan aljanna ne. Wannan ce wanda aka yi an rubuta shi dan aljanna ɗin nan ne, sadakan nan da ya zo yayi ta ƙarshe ita Allah ya karɓa, da ita Allah ya gafarta masa.
Kaga wancan dan uwan ya samu darasi ko bai samu ba? So kaga shine maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tadfi umaitata su'i, sadaka taktan tunkuɗi wato mummunan ƙarshe, mummunan mutuwa, Allah ya tsare mu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, anfiq yabna adam unfiqu alayka, hadisul qudsi ko Allah ya ce, anfiq yabna adam, kai dan adam ka ciyar, unfiqu alayka, ni ma zan ciyar maka. To shine in ka koma wancan aya ta suratul baqara, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna, daga abin da muka azurta su suna ciyarwa. Ja mana ayan gaba insha Allah.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. To wannan ayoyi da muka karanta yanzu tun daga wallazina farko na allazina yuqimun bil ghaibi ɗin nan, ita ce ayar da take sifanta muminai. To har zuwa kan wannan aya ta 5 ita ce ƙarshen sifan muminai. Wallazina yu'minuna, waɗanda suke imani, bima unzila ilaika, da abin da aka saukar maka na alqur'ani ya rasulullahi, wa bima unzila min qablika, da abin da aka saukar na littattafan annabawa da suka zo gabaninka. Sannan wabil akhirati hum yuqinuna, suka tabbatar da cewa tashin kiyama gaskiya ne, akwai shi. To waɗanda suka yi wannan, Allah ya ce ula'ika, kaga waɗannan mutane, ala hudan min rabbihim, tabbas suna kan shiriya daga ubangijinsu. Wa ula'ika, waɗannan mutane da suka yi imani da waɗannan abubuwa, humul muflihun, su ne waɗanda suka dace, su ne waɗanda suke masu rabo a duniya da lahira, su ne waɗanda 'yan aljanna. To a nan Allah ya ce yuminuna bima undila ilaika, sun yi imani da abin da aka saukarwa da annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da aka saukarwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai yana cikin su, ga kuma annabi sun gan shi sun yi imani da shi. Amma wa bima undila min qablika, wa ma undila min qablika, abin da ya littattafan da suka zo kafin ka da annabawan da suka zo. To a nan Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake gaya mana a ƙarshen bakara din, ƙarshen bakara sai yake cewa amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi imani da abin da aka saukar masa daga ubangijinsa, wal mu'minuna, haka mu'minai sahabban manzon Allah da mu waɗanda muka zo bayansa, mu ma mun yi imani. An gane, wa min rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Dukkan mun yi imani da littattafan Allah da duk Allah ya aiko ko da manzanninsa gaba ɗaya, bal la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba mu warewa mu ce mun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu yi imani da Annabi Isa da Annabi Musa ba, kamar yadda zaka samu a wajen sauran addinai. Yahudu da suka tashi sai suka ce sun yarda da Annabi Musa da Annabi Ibrahim, amma Annabi Isa Yahudu ba su yarda da shi ba. Bal ma a'uzu billahi iyazan billahi, suna kallon sa dan zinani, iyazan billahi, iyazan billahi. An gane, su ma kiristoci da suka zo sai suka ce to mun yarda da sauran annabawa gaba ɗaya, mun kuma yarda da Annabi Isa, amma ba mu yarda da Annabi Muhammadu ba, a'uzu billahi. Mu kuma da muka zo Allah ya mana tagomashi sai muka ce mun ji mun gani, kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Yau inda zaka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka yi imani da Annabi Isa ba, musuluncin ka bai inganta ba. In zaka yi imani da ɗaya daga cikin annabawa baka yi imani da annabi ba, kai ba musulmi ba ne. A ce ka yi imani da dukkan annabawa da Annabi Muhammadu, sai annabi ɗaya ne kawai wani annabi kace baka yi imani da shi ba, kai ba musulmi ba ne. Kullun amana billahi wa malaikati wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Haka Allah ya ƙara faɗa a cikin suratul ma'ida, ya ce wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi. Annabi sallallahu alaihi wasallam mun saukar maka da littafin nan bil haqqi, da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi. Alqur'ani yana gaskata duk littattafan da suka zo gabaninsa, wa muhaiminan alaihi, kuma alqur'ani mai shaida ne akan waɗannan littattafan.
Ba na haimana ya danne su ba, a'a, mai shaida ne a kansu. Haka ne ko? Sannan kuma zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato yanda yake wannan a maganganu gaba ɗaya, Annabi ya nuna cewan hadisai sun zo da dama, manzo Allah yana gwada annabawa ƴan uwansa ne. Zaka ji yana kiran dan uwana wane, dan uwana wane, dan uwana wane. To wannan yana gwada girman musulunci da darajar da musulunci ya samu, na cewan babu wanda ya isa ya yi wani abu ya ce shi abin da zai yi ɗin nan shine ya yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam amma bai yadda da sauran annabawa ba, wannan musuluncin sa bai inganta ba. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Mun fassara zuwa kan ayoyi biyar na mun fassara ayoyin da suke magana akan muminai, su ne waɗannan ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tsaya a nan mu amsa tambayoyi. Idan mu amsa tambayoyi gobe kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala sai mu tashi akan ayoyi da suke magana akan sifofin kafirai. Innal ladina kafaru sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. A karatun mu anzartahum ko kuma a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, khatama Allahu ala qulubihim. Allah ba mu lada abin da muka faɗa, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Albarka Annabi, Allah ya amfanar da mu, ya amfanar da musulmai gaba ɗaya, bijayi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A tambayoyi in akwai insha Allah.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Wannan ya ce, assalam, ni ina tambaya, ina azumi tafiya ta kama ni sai na ajiye, idan zan ɗauka zan sake niyya ɗaya ne ko kuma kullum sai na yi niyya har a gama azumi?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. A mutumin da yake azumi tafiya ce ta kama shi, akwai wata matsala da yawa daga cikin mutanenmu wanda ba su gane ba. Zato suke kawai idan ka tashi za ka yi tafiya azumi, cikin azumi kawai za ka ajiye azumin ne shikenan ka kama tafiyanka. Matsalar tana da hatsari, ba haka ba ne yan uwa. Na farko abin da suke, akwai abin da suke ce mai tabiyutin niyya. Na farko sai ka kwana da niyyar za ka yi tafiya, sannan tafiyar kuma sai ka fara ta kafin alfijir, sai ka fara ta kafin alfijir. Ba wai haka kawai ba ne ka tashi yau kawai da safe sai wata tafiya ta kama ka kana cikin azumi sai ka ce to bari in babballa azumi na, ka balla sai ka daure. Ba haka ake yi ba, ba haka ake yi ba, ka balla sai ka daure. Akwai na farko kenan wannan, mutane su san wannan. Abu na biyu shine shin tajdidun niyya akan cewan kowane azumi idan watan Ramadana ya kama in na yi niyya so ɗaya ya isar min, ko kuma niyyan nan da na yi so ɗaya bai isar min ba. To malamai sun kasu kashi biyu, amma ar ra'ayu sahib wa sa'ib wa ra'ayul jamhur, ra'ayi na malamai, jumhurin malamai abin da suka tafi shine kullun sai kayi niyya, musamman mu mazhaban mu Malikiya, kullun sai kayi me niyya, tabyutin niyya. Yau ba mun yi azumi ba, to gobe ma sai yanzu sai ka daura niyya. In kuma baka yi niyyan nan ba shikenan akwai me, akwai qaza'i zaka biya. An gane, akwai qaza'i, dan haka sai a kiyaye insha Allah.
Na'am. Na'am, akramakallah, sai wannan yana cewa, a salam malam, da fatan ka sha ruwa lafiya. Menene hukuncin wanda yake azumi amma baya sallah?
Eh?
Ya ce malam da fatan ka sha ruwa lafiya, wai menene hukuncin wanda yake azumi amma baya sallah?
Wasa yake yi, ba azumi yake ba. Wanda yake azumi baya sallah wasa yake yi. Ai ita sallah, wato manzo Allah ya faɗa ya ce mallam ya da qaulaz zur, wanda bai bar maganan kuce ba da ƙarya, manzo Allah ya ce to Allah baya buƙatan azumin sa, falaisa lillahi hajatan ko an ya da'a ta'amahu wa sharabahu. In ya ga dama kawai ya ci abincinsa ya sha, Allah baya buƙatan azumin sa saboda qauluz zur da yake yi. To qauluz zur ya karya azumi, me ya tsammanin ka da sallah? Sallah in baka yi baka da azumi, saboda sallah ita dama manzo Allah ya faɗa innal ahada allazi bainana wa bainahum as-salah faman taraka faqad kafara. Bambancin mu da kafirai shine sallah, wanda ya barta da gangan dan yana inkarin ta haka kawai ya ƙi ta, manzo Allah ya ce ya zama kafiri. To kuma dama shi azumi wanda musulmi, wanda ba musulmi yana yin azumi. Da haka mutumin da kar ma ka walar da kanka, ka ci gaba da cin tuwonka kawai, in an je lahira a yi hisabi. Eh, in an je lahira a yi hisabi, amma dai wanda baya sallah bai da azumi. Eh, amma sai dai in misali rashin sallan kai, to Allahumma salli ala sayyidina Rasulullah, me zai jawo ya sa yayi azumi kuma ya ƙi sallah? Wannan larurar da girma take ban hararo ta ba dai.
To amma da yayin da tambayan ya zo ya ce me hukuncin wanda yake azumi amma baya sallah, to wannan shine ma'anansa bai da azumi insha Allah. Allah ya sa mu dace.
Na'am, sai kuma wannan yana cewa, malam, na yi bakance wa Allah subhanahu wa ta'ala, amma buƙata ta bata biya ba a zahiri. Wai to yaya zan yi kenan?
Yaya zai yi? To kai, Allah akbar. Allahumma salli ala sayyidina rasulillah. Yayi bakance wa Allah nuzuri. Ma'ana bakance shine, kun gane ko? Nuzuri, ka ce ka yi wani abu, Allah in kai min kaza, misali Allah in ka bani, kana rashin lafiya, Allah in ka bani lafiya zan yi azumi uku, an gane ko? Kuma Allah zan yi azumi uku ka bani lafiya, sai ya azumi uku kuma lafiya bata samu ba. To ala halin shi Allah Tabaraka wa ta'ala la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Ba a tambayan Allah me yasa Allah yayi kaza, dan adam ne ake cewa me yayi kaza. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa inna Allah la yasta'jilu bi istijali ahadikum, Allah baya gaggawa saboda ɗayan ku yana gaggawa, an gane ko? Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce sharaɗin addu'a shine kyautata zato wa Allah. Kar ka zo ka dinga cewa da autu da autu da autu, na yi ta addu'a, na yi ta addu'a, walai mustajab li, amma har yanzu shiru ba abin da aka amsa min. To wannan abun kuskure ne babba, an gane? Wannan abun kuskure ne babba. Idan ka roki Allah, ka roki Allah ne a mazauninka na bawa, ka kuma roƙe shi a mazauninsa na Ubangijinka, ka yadda zai iya biya maka buƙata, to ka jira ya biya maka bukatan a lokacin da yake so, ba a lokacin da kai kake so ba. Saboda wani jinkirin alkhairi ne, yanda annabi ya faɗa, al'ajalatu mina shaitan, gaggawa Allah ya baka bukaci ina Allah, Allah ina burin kai min da sauri, al'ajalatu mina shaitan, amma wa ta'anni min Allah. Sannan kuma addu'a dama an saba zaka iya roƙon wani abu, amma shi Allah in yana son ka sai ya duba wani abin da ya fi maka alkhairi, sai ya canza maka da wannan abin da ya fi alkhairi, an gane ko? Sannan manzo Allah ya faɗa ya ce kar jinkirin addu'a, amsa addu'a, ya sa ku ku dinga faɗin maganganu, mun roƙa, mun roƙa, har yanzu ba amsa ba. Da haka wannan maganin kuskure ne. Nuzuri da kai ka cika, Allah kuma zai biya maka buƙatanka a lokacin da yake so ne, ba a lokacin da kake so ba, insha Allah.
Akramakallah, sai tambaya ta kusa da ta ƙarshe, ce assalam, ina malam fatan alkhairi. Malam, menene hukuncin tazarar haihuwa? Don Allah malam a gaya min. Daga Abdullahi Mode Sokoto Shigare.
Shigari. Bismillah. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Tazaran aihuwa a musulunci, a tazaran aihuwa kala kala ne, kuma akwai wanda musulunci ya haramta, akwai wanda musulunci ya yadda da shi. Daga ciki misali, mutumin da zai yi tazaran aihuwa domin matarsa maybe tana shayarwa, nan da nan kuma ya kasa haƙuri wani ciki ya shiga. To wannan cikin da ya shiga sai ya zama na zai cutar da ɗan cikin, in shayarwan ne zai cutar da, misali an lura zai iya cutar da ɗan cikin, zai iya cutar da matan, an gane, tana samun irin wannan laruran. Idan ya fuskanci haka, to idan ta zo aihuwa na gaba sai ya yi ƙoƙari sai ya ba da tazara, kar ta dinga samun ciki akai akai. Alal akalli ya bari sai bayan ta haife na cikinta, ta yaye shi, ta dawo da ƙwarin jikinta, to daga nan kuma sai a samu wani ciki. To kaga wannan tazara aihuwan abin da aka yi tazara ne daga mu'akkat, daga wani lokaci zuwa wani lokaci. Shari'a ta yadda da wannan saboda wani dalili wanda yake a ɗibbance likitance da a shari'ance karɓaɓɓe ne, saboda a tunkuɗa wace cuta. To wannan tazaran aihuwan ba laifi. Amma kawai sai ka zo ka ce to kuma yanzu 'ya'ya sun min yawa, wallahi tallahi na dakatar da aihuwa haka daga yanzu, wannan kuma haramun ne. Saboda 'ya'yan ba kai ka halicce su ba, ba kai kake da abincinsu ba, ba kai kake da rayuwansu ba, ba kai kake da kaza ba da sauransu, an gane? Amma tazara dan a dinga samun gap, kar su dinga zuwa rututututututututu kuma suna cutar da uwan, suna cutar da kai, wannan jaiz, ya halatta. Amma kawai ka tsayar da aihuwa haka kawai, kamar yadda wani zai ce alhamdulillah ni 'ya'ya uku kawai sun ishe ni, kina aihuwa je a juya mahaifa, ka juyo wa kanka bala'i, wannan haramun ne, haramun ne. To wannan shine dai a taƙaice. Akwai lokaci da za mu samu insha Allah mu yi magana akai. Albarka annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, akramakallah, sai wannan tambaya ta ƙarshe yana cewa assalamu alaikum sayyidi, barka da wannan lokaci. Dan Allah ina tambaya ne akan waɗansu ‘yan uwa da suke yin wani abu wanda ni ban fahimta ba.
Abun da yi shine idan mutum zai tashi sai ya ambaci sunan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, kuma muna jin kuna cewa Allah shi kaɗai ya dace a nemi taimako a gurinsa. To tambayar da nake a nan shine, kiran sunan wani ya halarta idan zaka tashi ko zama da sauransu? Idan ya halarta, dan Allah a bani hujja in riƙe ko dan saboda maƙiyi. Ubangiji Allah ya ƙara ikilasi. Sako daga Abbakar Jafar Hussein.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. A taƙaice wannan bawan Allah da yake tambaya, na farko gyaran da zan yi masa shine a bani hujja in riƙe ko dan maki. To ka bar batun maki, ka duba Allah, ba ruwanka da maki. Kai ka yi abin da ka gamsu da shi, ka gamsu da abin da kake kai, haka wannan abin yake. To sawa'un maki zai mai daɗi ko zai mai haushi, zai ba shi haushi, ba ruwanka da shi, kai dan Allah kake. Dan haka ka aje haƙƙin maki, ka duba haƙƙin Allah. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu shine, ya halatta ka kira sunan wani dan neman taimako? Na'am, ya halatta, babu komai a ciki, ya halatta. Ishkalin da ake samu da waɗanda suke yunwan shirkantar da al'umman annabi da yunwan bid'antar da su ko kafirtar da su, in ka je za ka samu ayoyi da hadisai da suke kawowa suna kawo su ne bai-bai, saɓanin fahimta. Akwai ƙadiyya ƙwaya ɗaya da ya kamata dukkan mu yi ittifaki mu yarda da ita. Ita ce mai ƙadiyyar farko shine, da mutum matacce, da mutum rayayye, da aljani, da mala'ika, da dabba, da ruwa, da tsuntsu, da halittun da muka sani da wanda ba mu sani ba, kaf cikinsu ba mai iya cutar da wani sai Allah ya so, ba mai iya amfanar da wani sai Allah ya so, sawa'un mutum rayayye ne ko matacce ne. Cewa da ake yi ka roƙi mutumin da yake raye ko ka roƙi mutum abin da ka san zai iya, to tambayar anan shine, ku zauna kawai, tambayar anan shine, abin da ka roƙi mutum sai ka ce saboda yana raye zai iya, Allah ba zai iya maka bane in mutum yana raye? Zai iya ko ba zai iya ba? Zai iya. Ashe in shirka za ta shiga wannan gurin dan yana raye ne kai, to dan wancan yana mace ne kace shirka ne, to wannan da yake rayen ma shi ma shirka ne, saboda Allah zai iya. An fahimta? To amma a takaicen takaitawa, hadisai sun zo ingantattu, daga cikinsu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce, idan falatat dabbatu ahadikum, idan dabba ɗayanku ta kubuce ta ƙwace a cikin jeji, kuka rasa ya ina ta yi, kuma mutum ya rasa ya zai yi, gashi cikin jeji ne, sahara saram, manzo Allah ya ce wannan bawan Allah ya kira, ya yi kira, ya kwala kira, ya ce ya ibadallahi a inuni, ya bayin Allah ku taimake ni. Annabi ne faɗa. Wala kalama ba da kalami rasulillah, ba wani zance bayan zance annabi. Ya ibadallah ya inuni, ya bayin Allah ku taimake ni. A jejin ba Allah ne? Akwai Allah, yana nan, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Amma annabi bai ce ka ce ya Allahu ba, amma in ka ce ya Allahu ma yayi, amma annabi sai ya ce ya ibadallah inuni, ya gwada maka ba shirka bane, ba shirka bane. Da haka idan mutum ya zo sai ya faɗi ko ya ce ko zai yi wani abu, sai ya ce Shehu Ibrahim ko ya ce Shehu Tijjani ko ya ce Sidi Abdulkadir ko ya kira sunan wani waliyi, to abin da za a duba shine duk wanda ya yi wannan abin ku tambaye shi, a kai yanzu kana nufin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ko Sidi Abdulkadir ko Shehu Usmanu Dan Fodiyo su ne za su yi maka wannan abun, ba Allah ba, su za su taimake ka? Zai ce a'udhu billahi, zai ce maka Allah ne zai taimake ni, amma waɗannan na kira su ne saboda girman su a gurin Allah. Ba haka bane ba? Allah ne zai taimake ni, kamar yadda kama ana tawassuli da su, kamar yadda manzo Allah ya ce ya ibadallah ya inuni, bayan Allah ku taimake ni. Allah ne zai taimake ka ko su za su taimake ka? Allah ne zai taimake ka. Maulana Mushi Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu yana ba da misali, ya ce mutum ne yana zaune a gidansa, kawai sai barayi suka shigo. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Barayin nan suna shigowa, sai ya ɗauki waya bi awwali ranna, sai ya ce to barin kira, barin kira, barin kira, barin kira 'yan sanda. To ina ka bar Allah? Alladhina amanu idza asabatum musibatun qalu wa inna ilaihi rajiun. Ah, To ai wannan ka kira su akan abin da za su iya ne. Na'am, na kira su akan abin da za su iya, amma Allah zai iya abin da za su iya din ko ba zai iya ba? To me yasa ka fi zaɓen su akan Allah? An fahimci wannan? Illa ma kataba Allahu lana huwa maulina wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. To don haka maganar da abin da ake yi a nan, yan uwa su gane, wanda duk kaji ya tashi ko ya miƙe ko ya faɗi ko ya ce kaza, ya kira sunan wani, ka yi mai kyakkyawan zato, ka san bai kira wannan dan ya bauta mai ba. Kamar yadda Annabi ya ce ka ce bayin Allah su taimake ka. Sannan an samu ɗaya daga cikin sabon manzo Allah kafarsa ta samu, me ake cewa da Hausa?
Kagewa.
Kagewa, yawwa. Da ta samu kagewa sai aka ce uzkur ahabban nasi ilaika, ka ambaci mafi soyuwan mutane a wajenka. Sai ya ce me? Ya Muhammada, ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya kira Annabi. Sannan kuma kafa sai ta sace. An gane? Sannan wannan duka dai yanda mutane suke ta faɗa, dan na ga wani malami ma daga cikin malaman su yana cewa ai wannan abin da ake yin maganan ko zuwa kai kana zuwa kana cewa ya ummi, ya mahaifiyata, wai shirka ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ummi kawai dan nace ya mahaifiyata sai ya zama shirka? Wai me yasa ba za ka ce ya Allah ya? To irin wannan lausa ce shirkiya da take yawo a kwakwalwan irin waɗannan mutanen, take jawowa suke irin wannan maganganun. Amma hakikatan in mutum ya yi wannan ba laifi ba ne, sai dai istidraki. Sai dai muna kira, muna ba da shawara, lokacin da mutum ya zo zai miƙe ɗin ko zai yi wani abu, gudun saboda wawayen da za su ruɗu ba su san me ake ba su yi ta kafirta musulmai, saddu zari'ati, kira Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi kuma in kace duk waɗanda za ka kira ɗin, wa ya fi dacewa ka kira, Allah ko waɗannan? Allah ya fi dacewa ka kira. Don haka sai ka kira Allah ɗin, ka miƙe ya Allah, ya Rabbi, ka zauna ya Allah, ko za ka miƙe alhamdulillah, ko za ka zauna alhamdulillah. Alharakatu wasakanatu kulluha alhamdulillahi rabbil alamin. To wannan shine takaitaccen jawabi da muke gabatarwa. Allah ya sa mu dace. Amma abin da wanda ya tambaya ba shirka ba ne insha Allah. Akwai tambaya ko sun kare? Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.